Nasara.
Amin.
Ga fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki, kashi na uku.
Na uku ne.
Kashi na uku muke. Na farko, menene jigon hadisin? Ko da za mu kawo hadisai da suka kai guda biyar ko uku ko huɗu ko biyu, to akwai wanda shine jigon hadisin, saura duka za mu kawo ne don su mara ma wannan hadisin baya. Yau hadisin da za mu kai tsaye, miƙo man Bukhari, miƙo Muslim, miƙo Sunan Tirmidhi. Duka ka miƙo su. Bari mu fara leƙa cikin shirin yanda yake. Shiri ne guda 100 za mu kawo. Mai taken Ga Fili ga Mai Doki.
Ga Mai Doki.
Kowane hadisi a zama sai mun kawo hadisi guda ɗaya, sai kuma mu kawo ayar da wannan hadisin ya karyata. Ku kuma tunda kuka ce waɗannan gurɓatattun hadisan, wai dalilin malaman ku sun ce sun inganta, sai kuka ce aya suke fassara, to sai ku kawo mana ayar da suka fassara. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Na farko a cikin Sahihu Muslim, aljuz'ul awwal, hadisi na 273, an Huzaifa qala kuntu ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallam fantaha ila subadati qaumin fabala qa'iman. Shine za mu karanta yadda hadisin ya ce. Ba wai magana fitsari a tsayin ba ne mafi muni ma yau, wata magana ce daban a cikin shi wannan hadisin wanda suka yi ƙarya suka ce manzo Allah ya yi fitsari a tsaye. A Sahihu Muslim, aljuzul awwal, hadisi na 277, an Huzaifa, daga Huzaifa, ƙala ya ce kuntu ma'an nabi, ni ina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, fantaha ila subadati qaumin, sai ya tuƙe ya tsaya daidai bola ta wasu mutane, fa bala qa'iman, sai ya yi fitsari a tsaye. Kaji ƙarya fa. Fana haitu, sai na yi nesa da shi saboda kunya da girmamawa, haka sai ya baya nesa. Faƙala, wai sai manzo Allah ya ce udunu, matso mana. Fadanautu, sai na matso, hatta kumtu inda aqibaihi, sai da na tsaya daidai ƙafafuwan shi guda biyu. A'udhu billahi.
Subhanallah.
A cikin Sahih Muslim fa, fatawadda, da ya gama fatawadda, sai ya alwala, fa masaha ala huffaihi, sai ya shafa kan takalman shi kawai, bai cire takalman shi ba, haka ne ya shafa sama, shi kenan ya sallah ya haka nan. To mafi muni daga cikin wannan hadisin shine da aka ce wai yayi fitsarin a tsaye, wai fa na haitu, shi Huzaifa ya ce sai ne nesa da shi saboda na ga ya tsugun ya a tsaye ya zo yana fitsari a wannan bole. Wai da ne nesa, faƙala, sai ya ce udunu, matso. Fadanautu, sai na matso, hatta kumtu inda aqibaihi, sai da na tsaya wurin ƙahuwan shi guda biyu. Fatawadda, da ya gama sai ya alwala, fa masa ala hufai, ya shafa hufin shi. Iyaka hadisin kenan, nan aka tsaya. To ga ya mana wannan hadisin farko me yake karantarwa?
Ƙwarai ko.
Daga cikin addinin Musulunci me ya zo koyarwa?
Gaskiya ne.
In ba rishin ladabi ga manzon Allah ba.
Wallahi.
Kuma kai yanzu tambayar da zan yi maka, ba ka fara cewa fa babanka ya yi fitsari a tsaye?
Bai yiwa.
Ba ka fara cewa haka nan. Sannan kuma wani abun mamaki, mu koma cikin Sahihul Bukhari, shi ma ya kawo irin wannan hadisin. Wannan dai shine jigon hadisin a cikin Sahihu Muslim. To ga hadisin da ya ƙara mara masa baya a cikin Sahihul Bukhari, shi kuma ya ce hadisi na 227, ya ce an Huzaifa ƙala atan nabiyu sallallahu alaihi wasallam su baɗa ta ƙaumin, wai manzo Allah ya zo bola wasu mutane, fa bala qa'iman, sai ya fitsari tsaye, summa da a bima'in, sai ya ce in kawo mashi ruwa, faji'tuhu bima'in, sai na kawo mashi ruwa, fatawadda, sai ya alwala. Shikenan, iyaka hadisin kenan, ba wani labari akai ba, iya wai magana kenan. Kuma ka san inda zaka gane shiri ne ƙarya ne? Je ka Sunan Turmuzi, ɗauko man Sunan Turmuzi. Shi kuma hadisi na 12, an Aisha, daga Aisha, gashi, qalat, sai ta ce man haddasakum annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wai duk wanda ya baku labari, in ji Aisha mata manzon Allah, aka ce wai duk wanda ya ce manzon Allah kana ya bulu qa'iman, yana fitsari a tsaye, fala tusaddiquhu, kakku gaskata shi. Ma kana ya bulu illa qa'idan, bayyin fitsarin ba a tsugunni ba. Ka ji wannan magana? Ga kuma waɗannan hadisan Bukhari da Muslim su kuma sun ce yayi a tsayen. Kai sai ma aka ce manzo Allah sai da ya kira Umar ya ce ya Umar, ya kai Umar, la tabul qa'iman, kakka sake kai fitsari tsaye. To ni ayar da wannan hadisi ya ƙaryata, Alaramma, ka je can Suratul Ahzab, ya ce fayastahi inna zalikum kana yuzin nabiya.
إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم.
Ya isa.
Suratul Ahzab aya ta 53 kenan. Allah ce inna zalikum kana yuzin nabiya, sai aka ce fayastahi minkum, shi annabi yana jin kunya ku. To mai kunya shine zai miƙe kan bolar wasu mutane yayi fitsari, har daga cikin sahabban shi wanda yake tare da shi yayi baya, bayan yayi baya kuma ya ce mai matso.
Bai yiwuwa.
Ni ban taba ganin abin da ya ban mamaki kamar cewa ya matso din ba.
Ƙwarai ko.
To ya matso ya aka haka? Wannan matsawar da aka ce ya har ya zo wajen kafafuwan shi, tambayar da nake, ita wannan matsawar mai amfanin ta cikin hadisin, me ta fa'idantar?
Ƙwarai ko.
Shine da aka ce fa balaka ayman din, wai ya fitsari a tsaye, wai sai shi Huzaifa ya ce fa na haitu, sai ne nesa da shi annabi din, na ja baya. Fa kala, sai ya ce udunuhu, matso. Ya ce fa da nautu, sai ko na matso din, hatta kumtu inda aqibai, sai da na zo tsakanin kafafuwan shi, wurin kafafuwan shi guda biyu, aqibaihi. Me amfani wannan hadisin kwata-kwata in ba ya zo ne kawai ya ci mutuncin manzo Allah ba?
Gaskiya ne.
Shi kuma Allah ya gaya mana shi annabi mai kunya ne, fa yastahi minkum. Kuma duk ɗabi'an mumine ma Allah ya gaya mana kunya tana daga cikin ɗabi'arsu.
Ƙwarai ko.
Faja'atu ihdahuma.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء.
Kaji daga cikin 'yan matan nan wadda Annabi Musa ya auri ɗaya, ɗaya daga cikinsu da ta zo kiran shi, faja'atu ihdahuma, sai ta zo tamshi alastihya'in, tana jin kunya, ta zo cikin kunya da mutunci. Da haka kunya tana daga cikin addinin musulunci.
Ƙwarai ko.
Wallahu la yastahi min alhaqi. To shine tambayar da gare mu, tunda kun ce waɗannan hadisan sun zo ne su fassara Ƙur'ani, har kuna cewa waɗannan ƙazamin hadisan da muke kawowa ai fassara Ƙur'ani suka zo yi, to shine ina ayar da waɗannan hadisan suka fassara? Ga dai jigon hadisin a cikin Muslim.
Gaskiya ne.
Juz'ul awwal, hadisi na 277. Ga kuma ɗan uwan shi a cikin Sahihul Bukhari, shi kuma can hadisi na 224. Kuma kahin aya ta mangari wannan hadisin, sai ga wani hadisin ɗan uwan shi a cikin Sunan Turmuzi da muka kawo ya mangare shi, ya ce duk Aisha ta ce duk wanda ya ce annabi ya fi tsari a tsaye, fala tusaddiquhu, kar ku gaskata shi.
Gaskiya ne.
To sai ga Qur'ani ya zo ya rushe ma magana duka gabaki ɗaya, ya ce inna zalikum kana yuzin nabiya. Wannan fa ana maganan masu shiga gidan manzo Allah ne ma, ba wai zancen fitsarin ba ne ba ma. Asalin aya la tadkhulu buyutan nabi illa an yuzana lakum ila ta'amin ghayra nazirina ilayhi walakin idza du'itum fadkhulu fa idza da'imtum fantashiru wala musta'zina li hadith. Yace inna zalikum kana yuzin nabiya fayastahi minkum wallahu la yastahi min alhaq. Wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab.
Haka yake.
Zalikum adharu liqulubikum wa qulubihim wa ma kana lakum an tuzu Rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan inna zalikum kana indallahi azima.
Wa qulubihinna. Gaskiya ne.
Hattara billahi lazi 60 ce ko girgida ba ta yi.
Gaskiya ne.
Ba ta rawa.
Ta Gombe kuma.
Eh, 60 ce kuma irin ta Gombe, ba ta motsi, ba ta rawa cikin yadda Allah.
Gaskiya ne.
Alaramma.
Alhaji.
Sun mangaru.
Sun mangaru.
To mai da wannan littattafan.
Hadisi ya tabbata.